Yaya.
Gaskiya gaskiya kwalliyar nan ta yi kyau.
Kai. Yaya kenan. Ina abin yake?
Tun da bai yi wannan kyawun ba, ai bai kamata ya kushe ba, sai dai mahasabi ne.
Yaya kenan, kai dai ka fiye zolaya. Yanzu dai abin da ya kamata ka yi shine ka je ka yi wanka ka shirya, domin kaga Anisa ma tana cikin ban ɗaki, da ta fito ba sai mun tsaya muna jiran ka ba.
A wai dama da ita za mu tafi? Ni fi kin san na manta kwata-kwata.
Yaya kenan, kana da zolaya. Banda abanka, ka taɓa ganin inda aka yi toya aka manta da albasa?
Sau nawa aka yi aka manta da ita, musamman ma in girkin ba shi da ɗanɗano.
To kaga dai yanzu wannan abin da kake kawai ya kamata ka je ka shirya da wannan soki burutsun da kake yi kawai.
Ni ne ma nake soki burutsun saboda na zo wurin ki kura ta ma kike yi. Shikenan, bari in je. Bari ma ne tafiya ta na
Zai dai fi kawai ka je ka shirya din. Ai ba kora ka ne.
Na tafi. Shikenan. In kin fito da ita na zo.
To.
Ya kamata a ce yaran nan sun fito. Yanzu da ni ne na shirya na zo ina jiran su, yanzu sun dame ni da ni. Ki duba fa ki ga dan Allah.
Kai kuma wallahi ka cika mita. Ka san mata dole suna can suna dan makeup, suna dan gyare-gyaren jikinsu mana, ka bari su gama.
Amma dai sun daɗe gaskiya.
Ka yi haƙuri, yanzu za ka gani. To ga sunan masu.
Wow! Gaskiya ya kai kyau.
Ina ji tana maka magana kai shiru.
Tana ma magana.
Ban ji ba ne wallahi.
To yanzu shikenan, ku je kawai sai kun dawo.
To shikenan, da akwai abin da zan karɓa miki?
In akwai wani abu zan miki waya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bismillah. Hajiya, ga abin da kika ce kina so.
Har kin gama? Amma fa kin yi sauri kuma kin yi ƙoƙari. Sannu. Amma kuma kin san matsalan, kin san shi matsalan abinci. Wani lokacin aka girka ma mutum abinci sai kiga bai son ci. So yanzu gaskiya hankali na gaba ɗaya kuma bai kan spaghetti ɗin. Za ki iya mai da ita kicin. Za a iya samun mai ci maybe an jima sai ya ci.
Yaya, da Allah mu biya wurin mai ɗinkin nan nawa. Allah ya sa ma idan mun biya ya ƙara samun ɗinki na sai mu ɗauko. Kaga ba sai mun fito an jima ba. Allah ya sa ma dai ɗinkunan sun yi kyau. Yayi sai magana nake ta maka kayi shiru ka ƙyale ni.
Eh mana, na ce mu biya wurin mai ɗinki nan nawa. Ni biya ƙarasa ɗinkunan nawa sai mu karɓa kawai, ba sai mun fito an jima ba, ka san ba na son na sa maka stress.
Lafiya dai kuwa Anisa? Ko fasa tafiyar kuka yi?
Mun je.
To amma yana kun dawo yanzu haka?
Ni ma ban sani ba.
To wai ya aka yi haka?
Ni ma wallahi ban sani ba.
To ko dan dai ba ku fita tare da wannan yarinyar ba ne shi yasa?
A'a, ba haka ba ne. Amma ni dai ban san dalilin da ya sa ya haka ba.
Ba komai, shiga ciki kawai, ba matsala.
Kin ga kayan da aka dankara wa wannan yarinyar kuwa? Har da wasu kaya da ban taɓa gani ba wallahi. Kin ga su kuwa Hajiya?
Aiki kwantar da hankali ke ma irin su zan siya. Sai ma miki fiye da su, kawai dai kin san me nake so? Duk inda na sita ki, to ki mai da hankalin ki gurin kuma ki nutsu sosai ki abin da ya kamata ki. Kin gane?
Ni kuma insha Allah Hajiya, duk abin da kika sani in yi shi zan yi.
An gama. Ai ko za ki ci riba.
Ai ranar na so zuwa gidan su Hafsat, wancan ɗayan motar nawa ba wanke yake ba ne kuma shi yasa kawai ban.
To ai da kin yi min magana kin ga da sai in haɗa ki da ɗan uwanki ku tafi kuna hirar zumunci.
Allah sarki. Yaya?
Ya dai lafiya? To. To ya ake ba wa Allah? Lafiya? Ni yanzu da wannan surutun da kuke kuna ta dariya ba gaira ba dalili, da mata shi ko kuka ɗora abinci kuka rage kanka aiki.
Ba Hajiya, ke daga mun fara hira mai daɗi sai ki wani ƙasa ki cewa a ci a dafa abinci. To duka duka yaushe muka yi breakfast za mu?
Ke dai kawai kice sun jikin ya motsa, bari in tashi in je in ɗora.
Kuma ke kaɗai ne
Yaya, nan da zuwa.
Wai kai lafiya kwanan gidan da kamar ka zama kurma? Kuma ina ka shiga tun safe ko breakfast ɗinka baka ci ba yana nan a rufe.
Wallahi abokina ne aka yi masa rasuwa, to ban samu na je ba, na sha'afa shi ne yau na je na yi sammako. Na manta ban faɗa miki ba, ki haƙuri.
Ok, to ba damuwa. Yanzu ka je kai breakfast in kuma kana jiran abincin rana ga su nan.
Allah ya ji ƙanshi yaya.
Allah ya ji ɗan musulmi, ya haƙuri ban ma maka gaisuwa ba. To a je a ci abinci ko? Ke! Lafiya?
A'a, yaya. Ina yini?
Lafiya lau ƙanwata, ya kike? Ya aka yi?
Kawai ina cikin yanci bari zo in taya ka hira.
Allah sarki. Gashi kuma na gama zan fita ne.
Shi kenan yaya, amma dai na so gaskiya mu ɗan yi hira ko? Amma shi kenan, maybe next time.
Next time? Next time, ban gane next time ba.
Wani lokacin.
Ok, na gode.
Sai an jima.
Sai an jima.
Jare.
Lafiya dai ko Anita? Yanayin da na ganki ya nuna min cewa akwai abin da yake damun ki.
Lafiya mana, me kika gani?
Fuskar ki ce ta nuna mana haka.
Ba komai wallahi, tunanin exams ɗin da na yi ne kawai nake, amma ba komai.
Ba damuwa, Rama Hajjaji ta ce tana kiran ki.
Ok to, shikenan.
Tun jiya nake jiran in ji magana daga gare ki, amma na ji ki shiru, lafiya?
Wallahi Hajiya, babu wani sabon labari. Ba abin da ya sauya. Abin da dai kika sani da na saba faɗa miki shi dai ne wallahi ba.
Wai ke wace irin sakaryar yarinya ce? Ban gane ba, kullum zance guda ɗaya. To bari in gaya miki wani abu. Kina ji na? Wannan shine last warning da zan yi miki. Ki tabbatar cewa zancen da zaki zo min da shi nan gaba to canjin wanda na saba ji ne. Sai ka ce ba mace ba? Kyakkyawar yarinya doguwa kamar ki? Waye shi? Haba da Allah.
Insha Allah Hajiya, zan yi duk abin da kika ce in. Kuma za ki ga result mai kyau.
Ya dai kamata, amma wala kuna bani kunya. Ai ni namiji sai dai ba mace ce ta haife shi ba, amma an wuce lissafin. Wane shi? Hajiya. Ai sai dai ba a kalle shi ba an ce ana yi.
Habib, ya maganar NYSC ɗinka ne?
Eh, sun kafe a first batch ba sunana, amma dai na san insha Allah in aka kafe second batch za sunana zai iya fitowa.
Very good. Wato na damu ne in ga ka gama service ka shiga labor market. A nan mutum yake gane fasalin rayuwa ai. Ka gane ai.
Gaskiya ne.
Ka san ko da yake kuma dole ne, dole mu jira. Ka san akwai Bahaushe yana cewa duk saurinka sai ka jira Allah.
Gaskiya.
Allah dai ya zaba mana mafi alheri.
Amin, gaskiya ne.
Mu jira mu gani me Allah zai mana. Allah dai ya sa mu dace ko?
Amin.
Allah ya zaba mana mafi alheri.
Gara kawai kuwa ba ci gaba da yi.
A to, sai wani ya kira waya, yana kiran waya sai ya ce, sai aka ce mashi shi ne, sai ya ce kai ƙyale shi. Wata ɗaya kuma ka riƙe shi, ya bar wa sauran mana.
To wata ɗaya. Gaskiya shi ma dai bai da na ma san waye. Wallahi na san waye.
Hajiya, wato gaskiya akwai tafiyar da ta kama ni kuma ina ga zan yi ta. Zan je Nasarawa State.
Okay.
Ina ganin ko gobe ko kuma jibi.
To Allah ya kai mu, Allah ba da sa'a.
Amin amin. Allahumma amin. Wato abin da zai kai ni shine kwangila na samu, amma kuma ana ta yi min hanya-hanya. Dole sai an ga fuskata. Kin san yanzu lokaci ya canza, idan ba fuskarka aka gani ba, yanzu ka an maka sakiyar da babu ruwa.
Haka ne.
Ko kuma kana ganin ka amincewa wani shine can yake yi, baka san shi yake gina kansa ba, kai kuma ya ta ƙona ka, ka zama kendir.
Wallahi, wallahi sai a hankali.
To, dole sai ka tashi. Himma ba ta daga rago.
Gaskiya Allah ya taimaka.
To kin ji fa?
A'a.
Na ce wai ya aka yi ne, sai ce da ni haba haba wata dai fa, wata dai fa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina zuwa haka kai dan wannan wankan? Makaranta kuma. Kai kuma za ka je kuma ka yi yau a makaranta?
No, eh, an kafe mana sauran list ɗinmu ne, shine zan je in duba ko sunana ya fito.
Ok, to Allah ba da sa'a.
Amin, amin. Wai ina Latifa ko kwana biyu ban ganta a cikin gidan nan ba.
Latifa tana can cikin uwarɗaki tana abin da ta saba, karance-karance.
Gaskiya ya fi mata, kin ga ba ruwanta da sauran gulmace gulmacen nan.
Me kake nufi? Kana nufin nuna muna nan muna zaune zaman gulma kenan ko yaya?
No, ba ina nufin haka ba, kuma ban yi maganar akan ku ba, amma ki haƙuri. Allah ya huci zuciyarki. Sai na dawo.
Ke, wai ya ake ciki ne? Wannan abun ya na ga baya canzawa. Me ya faru?
Ni fa Hajiya, wannan abun ya fi ƙarfi na. Ba zan iya yi ba ni kaɗai. Dan ba kin shigo cikin wannan plan ba fa komai zai iya faruwa.
Sai ki bayani tun farko, ki ce ke ba za ki iya ba. Haba da Allah. Amma kar ki damu. Ba da kin ce in shigo ba, komai zai tafi daidai. To amma ke garin yaya ke saba da Allah. Shikenan dai, ta taimaka miki.
Barin kashi a ciki baya maganin yunwa. A bari ya wuce kuma shi yake kawo rabon wani. Ba na so abin da zuciyata ta daɗe tana shawarwari a kai in yi asararsa. Ta daɗe tana son ki, sannan na daɗe ina muradin ki a cikin zuciyata. Wato Latifa, ban taɓa jin na game da wata mace da nake da burin na aure a cikin zuciyata da ya wuce ke ba. Latifa, dan Allah ki amince da buƙatata.
Haba yaya. Ka san me kake furtawa kuwa? Kada ka manta da cewa ni fa ƙanwarka ce. Kamata yi wannan irin lafazin naka da kamalanka ka je ka samu ta can daban ka je ka gaya mata, amma ba ni ba.
Amma Latifa, kina nufin ki ce jiran nan da na ya tashi a banza kenan?
Dakata yaya. Ba na son na ƙara jin wannan irin makamanciyar maganar a bakinka.
Ni fa har yanzu ban gane inda kika dosa ba. Ban kuma fahimci maganar da kike nufi ba.
Ka tashi ka fita mun a cikin ɗaki.
In tashi in fita? Me zafi?
Ya cika cikakken mutum wanda duk wata mace za ta yi farin cikin samunsa a matsayin masoyi. To amma hakan ba zai yiwu daga gare ni ba, domin na san alaƙar Hajiya da take ƙoƙarin ƙullawa a tsakaninta da Anisa. Dole na haƙuri, kuma shi ma zan ba shi haƙurin, sannan na nusashe shi akan ya fahimci Anisa domin.
A'a. Ya dai?
Anti, abin nan ne ya karato, to ya kamata in je in same shi saboda kin ga lokaci yana ta ƙurewa.
Na ce ba inda za ka, a'a, in kuma za ka je ga hanya, bismillah, je ka, je ka. Ka koma na ce maka. Ana ta kiran sallah a gari ma ba za ka tsaya kai sallah ba, za ka tafi yawo, to ba inda za ka. A je a yi sallah. Sai kamo wani rainin wani na ali amo.
Latifa.
Na'am inna.
Latifa, ina ta yi miki gargaɗi Latifa. Latifa, ki bi duniyan nan a hankali, ki bi duniyan nan a sannu.
Eh, sannu inna.
Latifa, mutuwa zan yi.
Haka ne inna, ki daina cewa haka. Ai ita ke sa an ce miki cuta ba mutuwa bace ba. Za ki samu sauƙi insha Allah.
Latifa, wannan cutar tawa ba ta tashi ba ne Latifa. Latifa dai ina ta miki gargaɗi Latifa, ki bi duniyan nan a hankali Latifa. Ina yi Latifa, bari na bari shine kawai abin da za ki riƙe. Gargaɗina da ke kenan Latifa.
Sannan inna, insha Allah za ki warke, wallahi ba za ki mutu ba insha Allah inna.
Ba ni ruwa in sha.
To inna. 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 Inna, ki tashi ga ruwan. Inna. Inna.
Allah ya ji kanki da gafara. Allah ya sa ta huta. Allah ya sa bakin wahalar take yi. Ah,
Rayuwa ke.
Yau ko sai ka. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa can tafiya mu lafiya da imani. Dama yayi wata shawara nake da ita. Na ce me zai hana ka bani Latifa in tafi da ita can birni gidana mu zauna, tunda ka gani Allah bai bani aihuwa ba. Sai in je mu zauna da ita. Amma yayi da abin da nake son ka duba. Ka ga fa yarinyar nan Latifa ta zama budurwa. Kai kuma yayi ba wata matar gare ka ba. To ka ga dai ko a addinin musulunci ma ai bai yi tsari a ce tana zaune a gaban ka kai kaɗai. Sai ka ga wani abu daban kuma yana wannan, ko ba haka ba? Ko dan maganin mutanen ƙauyen nan bai dace ba. Amma ya ka gani? Ni shawara na zo maka da ita.
To, ke ma kin zo da uzuri, babba kuma. Zan baki Latifa, amma fa sai da sharaɗi.
Sharaɗi kuma yaya? Wani irin sharaɗi?
Tabbas.
Kori, ga Latifa ne. Kuma kamar inda na gaya miki, sharaɗi na guda ɗaya. Ki riƙe ta bisa amana, tamkar ke kika haife ta.
Ba damuwa.
Duk duniya ba ita kaɗai Allah i bani dai a yanzu.
Insha Allahu rabbi, in Allah ya yarda, yayi zan riƙe Latifa amana kamar ni na haife ta. Shi ma kuma Latifa ki riƙe amana ta, sai mu tsauna lafiya.
To Allah ya taya ki riƙe.
To amin ya rabbi.
Latifa, ga ta nan. Kin sani wannan uwa ce a gare ki, ko ba raina ita mai riƙe ki ce. Ki bi ta sau da ƙafa. Ki bi ta duk abin da ta umarce ki, kar ki saba in dai bai saba wa Allah da shari'a addini ba. Ubangiji Allah ya sauke ku lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ya kaddara saduwar mu.
Amin ya rabbi.
Allah ya yi albarka Latifa.
To yayi sai mun zagayo gaishe ku.
Allah ya yi albarka.
Sai mun zagayo.
Allah ya yi albarka.
Sai mun zagayo.
Allah ya
Shi yasa dama na ce gara ki zo don mu zauna mai maganan nan.
Wannan abin Hajiya.
To ya za a yi, ba wani abu ai. Ba wannan abin da yi wa kai ne.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
To ai ba wani abu ba ne wannan, yi wa kai ne. Kin ga aka haka sai ki ga an yi dakan daka shi kan daka tankaɗan bakin gado, ba wani abu a ciki. Insha Allah.
Amma ku Hajiya, ina ganin ku yaron nan zai yarda da wannan lamari?
A ba komai, yanzu ana shi yadda. Ita da shi fa da a gidan da suke, ni kuma ina tsakiya, ni ce mijin. Komai sai ya kan kama yanda nake so in Allah ya yarda.
To Hajiya. Allah ya tabbatar da alkhairi.
To amin ya rabbi.
An gode, Allah saka da alkhairi.
Amin, masha Allah, na gode. Na gode. To shikenan. Ina so ki saki jikinki domin nan ma kamar gidanku yake.
To Hajiya.
Kina ji ko? Ina fatan kuma kin san makasudin zuwanki gidan nan.
Na sani Hajiya.
Za kuma ki saki jikinki ki duk abin da ya dace ki. Yanzu dai wannan ya rage naki. Ki tsaya ki mai da hankali mu samu biyan buƙatar mu, komai insha Allah kuma zai ci gaba da daidaita.
Insha Allah zan yi dukkanin abin da ya kamata in yi.
Good luck.
Thank you.
Ga ta dai simi simi kamar za ta yi abin arziki. Ba gidan girma dai ta yi mai Allah ya saki ansa sunan pretty din dan ga kinan dai fes da ke yanzu. Ban san gobe ba.